Ma'aikatan lafiyar dai na jihar Kaduna sun buƙaci Nasir El-Rufa'i ya dawo musu da kaso 25 cikin 100 na albashinsu da ya zabtare a watannin Afrilu da kuma Mayu, sannan a kawo mu kayan aiki. Rahoton ya nuna ma'aikatan suna kukan rashin kayan kariyar aiki na PPE, wanda da su daidai wannan lokaci da ake fama da annobar cutar corona a ƙasashen duniya. Duk da barazanar da gwamnatin Kaduna ta yi, malaman kiwon lafiyar sun tafi yajin ɗin, kuma sun bayyana cewa idan har ba a biya musu bukatunsu ba, to ba za su janye kafa daga wannan yajin aiki ba har sai baba ta gani. To daga jihar Yobe kuwa, an ja hankalin jama'a da su ƙara himma wajen baiwa marayu kulawar da ta kamata wajen ganin ɗaukar nauyinsu da ya dace domin shiga makarantu da kuma samun ilimi. Alhaji Ibrahim Iro shine ya bayyana hakan yayin zantawarsu da manema labarai a birnin Damaturin jihar Yobe. Wakilinmu a jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Maraya yana da buƙatar taimako a kowane lokaci kamar yara masu iyaye, dan ganin an tallafa musu irin na yau da kullum kamar yadda al'ummomi suka saba. Alhaji Ibrahim Iro Karallawa ya yi kira ga dukkanin magidanta da su rinka mai da hankali wurin duba da yadda za su rinka kyautata wa marayu a kowane lokaci.
Muna faɗakar da mutane, kuma alhamdulillahi ana ƙoƙarin taimakawa ba kaɗan ba. A yanzu haka muna nan muna shirye-shiryen wannan abin da muke niyya mu yi wa wannan bayan Allah, su masu zama kamar suna da iyaye, ba su da wani haufi, ba su da wani.
A nasa ɓangaren, magidanci Sale Mai Shayi na Yanawa ya ce ai babu shakka kamata ya yi kowane magidanci ya daure ya ga ya rage wa ainihin wato maraya raɗaɗin wannan maraici.
A matsayinmu na magidanta, mu dinga taimakawa marayu. Duk wani abu da ya faru, yadda ka san za ka yi wa ɗanka, to ka yi wa ɗan wani, saboda ita rayuwa ɗin ba ta da tabbas. Yau za ka iya zama akwai ka, gobe ya zama babu kai. Saboda haka duk abin da kai, ka yi wa kanka ne. In ka yi mai kyau ma, ka yi wa kanka ne. In ka yi abu mara kyau ma, ka yi wa kanka ne. Saboda haka ka so ma ɗan uwanka abin da ka so ma kanka. Muna kira da babban murya a dinga taimakawa marayu.
Ita ma Fatima Muhammad Nainawa Damaturu ta ce ya kamata iyaye mata su shigo cikin harkar kula da marayu, kada a bar su a baya.
Ina kira ne akan marayu. Marayu, marayu, ana yawan wulaƙanta marayu, wanda a gaskiya haƙƙi ne da ya rataya akan al'umma, wanda ya kamata a ce muna ba su kulawa fiye da 'ya'yanmu, saboda 'ya'yanmu 'ya'yanmu ne, su kuma 'ya'yan mutane ne wanda iyayensu Allah ya musu rasuwa. Kai ma ba ka da tabbacin cewa za ka iya rayuwa da 'ya'yanka, za ka iya bari, kai ma baka san kuma wani irin hali za ka bar su ba. To me zai hana mu karrama 'ya'yan mutanen da Allah ya yi wa iyayensu rasuwa? Saboda manzon Allah.